A bar su waɗanda suke kamar sun yi kama da wannan kalmar su kaɗai za su zauna a cikin siyasa. Gaskiya Kabiru Gombe baka yi wa 'yan siyasa adalci ba. Mu ba inda muka ce kada malami ya shigo siyasa. Da farko dai a ta'arifi na malami, definition na waye malami, kai Kabiru Gombe baka ciki. Sai dai ma malami ne kai, to malamin wasu ne waɗanda ko dai su nema alkunya ko kuma karatunsu bai yi zurfi ba sosai. Amma idan dai mu ne muka yi magana, abin da muka ce siyasa harka ce ta mutanen kirki. Idan za ka shigo, ka shigo ta. Mu abin da mu yarda da shi ba shine ka fake da malinta, a je cikin dare ka anso kuɗi. Ana zargin an anso naira miliyan 400 a wajen Peter Obi, za a sa ɗalibai na ƙasa su yi tallarsa a san musu ɗan abin da ba bai taka kara ya karya ba. Ana zargin kun je wajen Atiku kun anshi kuɗi. Ana zargin kun je wajen Tinubu kun karɓi kuɗi da daddare. Saboda haka wannan ce muka ce ba daidai ba ce, kuma abin da aka ce al'ulama warasatul anbiya ya saba da gadon annabta, ka karɓi kuɗi ka yi mutum saboda ya baka kuɗi ba dan zai kawo wa al'umma maslaha ba. Mu abin da muka ce kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa a babun malinta, ita fa malintan nan ba annabta ba ce, ba kuma gado ba ce. Ballantana a ce a babana tun da malami ne da ya mutu an yi rabon gadon malinta, ni ma na zama malami. Idan na rantse ba zan yi kafara ba. Kabiru Gombe bai isa yi maganar karatu a gabana ba, ni dan almajiri, ballantana ko manya-manyan da suke gaba da mu. Sannan kuma kalmar da ya amfani da ita ta 'yan iska akan 'yan siyasa ta yi tsauri matuƙa ƙwarai da gaske a matsayinsa na wanda yake da'awar shi malami ne. Ni na sani akwai mutanen da 'yan siyasa ne zalla sun fi Kabiru Gombe tsoron Allah. Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi Kabiru Gombe tsoron Allah. Mutane da yawa in na dinga lissafa maka sun fi Kabiru Gombe tsoron Allah, kuma 'yan siyasa ne zalla, ba su taɓa alakanta kansu da abin da ya shafi karatu ba. Kuma idan har malinta za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da su Kabiru Gombe suke yi ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka suna da buƙatar a ja hankalinsu, a yi musu wa'azi, su kansu da kullum ba su da magana sai zancen wa'azi, wa'azi, wa'azi. Wai menene wa'azin nan ma tukuna? Saboda haka ina so in gaya maka siffofin malamai duk karatunsu na daɗe ina gaya musu ba su kai Imamu Shafi'i ba. Da kunne na da idona na ga Kabiru Gombe a social media yana cewa sun hau motocin, sun yi kaza, sun yi kaza. Idan ba su hau irin waɗannan manyan motocin ba, ta ina za su yi da'awa? Wanda idan ka duba ka koma baya, magada annabawan na haƙiƙa na gaskiya irin su Imamu Shafi'i, in ma da an yi karatun ai bai isa ya kai kansa kusa da inda Imamu Shafi'i yake ba a wajen ilimi. Saboda Muhammadu bin Idris Shafi'i shine mutumin da ko kasuwa ya shiga toshe kunnuwansa yake, saboda al'adarsa ko hayaniya aka yi in dai ta shiga kunnensa ya haddace kenan. Haka littafi duk yawansa in ya duba shi sau ɗaya ya haddace shi kenan. Amma yayi rayuwarsa abin da yake cewa amɗiri lu'lu'an jibala sarandib wa fidi abara tukurura tibra. Yace dutsen Sarandib ka je kai ruwan lu'ulu'u, ya ce ke kuma rijiyoyin abar tukurur ku je ku fitar da duk abin da za ku fitar na daga zinari. Yace ana in ishtu lastu adamu qutan. Yace ni Imamu Shafi'i idan na rayu ba zan rasa abin da zan ci ba, wa idza mutu lastu adamu qabra, idan kuma na mutu ba za a rasa kabarin da za a tona a sani ba. Ashe ba duniya yake nema ba. Daga sanda malami ya ce sai ya sa riga irin ta gamna, sai ya hau mota irin ta gamna, kuma ba wata takamaimiyar sana'a sai dai propaganda, sai rainin hankali, sai 'yan dabaru a fito a gaya wa mutane wasa. Ku an tsaida ku, an aje ku, ana yi muku da awar sunna. Ina so na gaya wa duk wani mutum ya koma makaranta. Waɗannan da suke zama a gabansu ina tausayin su sosai, saboda me? Raina muku hankali ake ƙoƙarin yi. Ku koma ku je ku yi karatu da ma'anar karatu. Idan kuka yi karatu da ma'anar karatu, irin waɗannan masu da'awar malintar ta zamani ba su isa su raina muku hankali ba. Saboda me? Gaba ɗaya koyarwar da suke aiki da ita ta saba da koyarwar manzon Allah. Kuma kuskure ne a koyarwar musulunci ka kalli mutum ka dinga zaton kafi shi kusa da Allah. Allah shi ne ya san nasa. Irin wannan ne ranar lahira wasu idan sun samu kansu a cikin wuta me za su ce? Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Za su ce ina mutanen da muke kallon su a shararai a duniya, yau ga mu a cikin wuta mun duba sama da ƙasa ba mu gansu ba. Attakhaznahum sikhriyan am zagat anhum al-absar. Wai ko dama isgilanci muke musu ne ba mu kai su kusanci da Allah ba, ko idanunmu ne ba su gansu ba. A kiyayi ɗaukar kalmar rashin nagarta ko kuma tuhuma ta rashin kirki a dinga ɗora wasu mutane babu gaira babu dalili. Saboda haka ba wani gori da za ku yi mana, ku ba malamai ba ne.
Ina jin ɗaya daga cikinsu na nan garin wanda ake Triumph ko sunan shi yana magana wai Ibn Qayyim ya ce wai al-ilmu qala Allahu qala Rasulullahi wa qala sahaba. Shi yasa nace ba malamai ba ne, ba da molanka na faɗa ba. Wannan qala Allahu qala Rasulullahi kuma wa qala sahaba, wannan wawun din a ina ya samu ta? Ba malamai ba ne da ma'anar kalmar malinta, ba su san ma me ake kira karatu ba, su je sun daki karatu yanda ya kamata su dake shi ba, suna gaggawa su zo su ci da addini. Amma ina so na gaya muku, ba tsine-tsine za ka yi ba idan an san wanda ya baku kwangila. Abin da za ka ce, idan kun anshi kuɗi ko da daddare ko da rana a bayan kyamara, kuka zo kuma kuka ce ai wani a cikin masallaci ko a wani guri, ka tsine kanka akan wannan, to sai jama'a samu gamsuwa. Amma ba za ka yi mana tauriya ba, ba za ka yi mana uslubul hakim ba. Duk mun san su, duk mun san irin wayannan abubuwan, ba wani abu sabo da za a gaya mana. Wannan shi ake kira uslubul hakim. Maganar da ake daban, maganar da yake daban. Ya ce idan ya taɓa karɓar kuɗi a hannun wani ɗan siyasa, sai ya kira tsinuwa ya yi wa kansa. Mu ba abin da ya shafe mu ba ne ba, ko ka karɓa ko ka karɓa, ba abin da ya shalle mu. Amma abin da muka sani, masallaci ɗakin Allah ne, ba wajen tallar ɗan siyasa ba ne ba, ko ya baka kuɗi ko bai baka ba. Malamai na Allah siffofin nagartattun shugaba suke lissafawa. Amma maganar da muke yi shine, babu ba za ta kalli 'yan siyasa ka kira cewar wai siyasa harkar 'yan iska ba ce. Wannan kuskure ne. Kamar yadda muka sani, ba duka 'yan siyasa ne mutanen kirki ba. To sannan a masu da'awar malinta ma akwai 'yan iska, akwai wanda ba mutanen kirki ba. Abinda nake nufi, duk mutumin da zai tafi ya anshi kuɗi cikin dare da sunan yayi tallar wani ɗan siyasa saboda ya bashi kuɗi, ko ya sa yaransa masu haushi a madadinsa su yi tallar, amma ya zo da rana ya ba da umarnin a yi wannan ɗan takarar, ba dan ɗan takarar ya cancanta ba, ba dan ɗan takarar yana da nagarta ba, to shi wannan shine cikakken tantirin ɗan iska fiye da wa'yancan 'yan siyasa wa'inda suke bargurba a cikinmu. Ban masa musun akwai marasa kirki a 'yan siyasa ba. To masu da'awan malinta ma, duk wanda zai karɓi kuɗi sannan da